Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe kashi na 9. Me idan na sanar da Umma hanyar da muka samu kuɗin? In ce ke ce kike jan hankali na kullum da yi min nasiha akan na guji faɗa abin da ba daidai ba. Duk rintsi da matsin lambar da za a yi min na faɗi gaskiya a cikin kowane irin yanayi. Cikin ikon Allah kuma yau na faɗi gaskiya, amma kin zo kina tsiye ni. Ni ba tsiye ki nai ba, amma aikin san zancen da ya dace a faɗa da aka san haka. Ni da Allah ba ni waya ta in sha soyayya da masoyina, kin zo kin katse min jin daɗi na. Ta ƙare zancen tana fusge wayarta da take hannuna, ta koma ta kwanta ta ci gaba da wayarta. Yayin da na nemi waje na zauna ne tagumi. Babu abin da yake mini yawo a cikin raina face yanayin da na samu Umma jiya da yadda Abba ya sauya a safiyar yau. Duk da Abba yana da sauƙin kan da hakan ya sa mutane da yawa suke tunanin ya fiye sanyi, amma tsayayye ne kuma jajirtaccen mutum ne akan iyalinsa, wanda baya ɗaukar wargi a wannan fannin ko kaɗan. Kamar daga sama na ji an manna mini waya a kunne na. Hakan ya sa ni dawo hankalina da tunanin da suka yi nisan kiwo gare ni. Na cire kai ina duban Amira. Mansur ne za ku gaisa. Na amshi wayar muka gaisa da shi, sannan ne masa ya hanya, ya amsa mani da sun sauka. Kafin mu yi sallama ya dinga jeranta roƙon akan na kula masa da Amira kafin ya dawo. Ya bani amanarta, ya bata a hannuna da makamantansu. Sai da na dara sosai kafin na amsa da cewar zai da ya samu amanarsa yadda ya barta da izinin Allah. Da haka muka yi sallama na miƙa mata waya. Ita ma ɗin sallama suka yi ta aje wayar. Na gyara zama ina kallon ta haɗi da cewa Mansur yana matuƙar son ki, ta yadda baya iya ɓoye hakan har a cikin kalaman da suke fita a bakinsa. Dan Allah karki ba kowa damar shiga zuciyarki, balle har ya kai inda Mansur yake. Kar ki ci amanar bawan Allah nan ko da wasa. Numfashi mai ƙarfi ta sauke har sai da na ji sautin fitarsa kafin ta soma magana a hankali, alamar na taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ni ma ina jin sa har ƙasar raina, kuma ina son sa fiye da tunaninki. Insha Allahu zan yi amfani da shawarwarin da kika bani. Daga haka na daina fahimta abin da take faɗa, sai dai na ƙura mata idanu ina ganin leɓenta yana motsawa, da hakan ya tabbatar mana da har yanzu bata daina magana ba. Sai da ta taɓo ni kana na dawo daga karatun wasiƙar jakin da na afka, na yi firgigi na ɗaga kai ina kallonta. Tunanin me kike yi ne haka Amatullah? Tun da safe na fahimci akwai abin da yake damunki, amma kin ce min wai babu komai. Me amfanin kiran kanmu aminai da muke, kuma ƴan uwa, amma ba ma iya sanarwa junanmu abin da yake damun mu? Na ja dogon numfashi na fesar kafin na samu lasisin faɗin Amira babu abin da yake damuna. Akwai dai matsaloli ne na yau da kullum. Kuma kin san ba a raba bawa da tunani komai daular da yake cikinta. To ko kin ɓoye min abin da yake damun ki, fuskar ki ba za ta ki bayyana da labarin zuciyarki ba. Tabbas akwai abin da yake damun ki. Babu komai, na ce miki ba komai. Ki yarda da ni mana Amira. Yana ƙare zancen na miƙe tsaye na ɗaura daga inda na tsaya. Kin gani bara na je na dubo ko Umma ta dawo. Ban jira abin da za ta ce ba na yi wuf na fice. Kai tsaye ɗakin mu na nufa, sai dai kafin na kai ga shiga muryar baban Adnan ta tarsa samun dakatawa. Amatullah ‘yan mata, kwana biyu kamar baki a cikin gidan nan. Maimakon na bashi amsa sai na rusuna na gaida shi na yi wucewa ta ɗakin. Ga mamaki na sai na tarar da har yanzu Umma bata dawo ba. Na fito ne a laular sallah magariba na zo na yi sallah. Ina raka a ƙarshe Umma ta shigo ɗakin, ta zauna tana huce gajiya da ta kwaso. Sai da na idan na shafa addu'a kafin ne mata sani da zuwa. Ta amsa mana fuskar ta baya Buba fallasa. So nake na tambaye ta inda ta je, amma sam tsoro ya min katutu na kasa cewa komai. Umma me za a dafa ne? Ki tafasa doya. To, na amsa a taƙaice ina tashi na fita, na haɗa wuta na ɗora ruwa, yayin da na ɗauko doya ina ferewa na zuba a cikin tukunya. Na ɗauki jakar Islamiyya ta ina duba littattafaina. Ban tashi daga wajen ba sai da doya ta dahu. Na soya manja, kana na shiga ciki na zuba nawa, na ci, na yi sallar isha, na fito zaure wajen da yara suke jira na. Sosai na zage damtse ne musu karatu, do a ƙoƙarin manta abin da yake ta'azzarar raina. Muna tsaka da karatun Ummi ta fito daga cikin gida, ta tsaya mana akai kamar mai karɓar bashi. Ummi lafiya? Ta riƙe ƙugu tana yi mana kallon bidirin kaji, ta ce ku tashi ku nemi wani wajen, zan shigo da Awwal. Na cire kai ina dubanta da ɗan mamakin rainin wayan da yake tafa da ita. Ban gane mu nemi wani wajen ba. Sanin kanki ne a kowane daren duniya a cikin zauren nan muke karatu, a daidai kuma wannan lokacin. Sai yau kawai zaki ce mu wani mu nemi wani wajen? Dan ki zance? Ai kuwa sai dai ke da Awwal ɗin ku nemi wani wajen. Ta yi fosta tana kallo na wanda nake da tabbacin mamakin furuci na ne ya hana ta motsawa. Lallai Amatullah wuyanki yayi kauri ya isa yanka. Yau zan bar ki ne kawai, amma wallahi gobe ba za ku yi karatu a nan ba. Ba gobe ba, har jibi da gata ma a nan za mu yi. Ki saka hakan a cikin ranki.
Bata tanka min ba illa dogon tsaki da ta ja ta fice daga cikin zauren. Tana shurin takalman yaran. Na raka ta da kallo ta fice daga zauren kafin na ɗauke kaina. Ba jimawa Abba ya dawo, na tashi ne masa sannu da zuwa. Kana ya shige cikin gida. Ƙarfe 9 muka yi addu'a kowa ya watse. Na naɗe tabarmata na shiga cikin gida. Muka yi kicibis da Amira za ta fita. Daga ni har ita dariya muka sakar wa juna. Na matsa na bata waje ta wuce, ina faɗin Allah ya shirya kike kan. Ta bangaje ni, ki sa mun jaye, Allah dai ya shirye mu. Daga haka ta fice, ni ma na ƙarasa ɗakin mu. Cak na tsaya, na ɗaga ƙafata ɗayar, amma na gaza sauke ta, sakamakon zancen da ya sauko a ƙofofin kunnuwana kamar sauka a radu. Take jikina ya soma rawa kamar ana jona mini wutar lantarki. Zufa ta fara tsatsafowa daga dukkanin mafitar gashin jikina. Tsoro da firgici ya bayyana ƙarara a fuskata. In dai ba matsalar ji na samu ba, to tabbas muryar Abba na jiyo yana cewa Hafsatu na gama ki da girman Allah kar ki fushi da ni. Zuciyata ba za ta iya jura ba. Na yarda ki hukunta ni da kowane irin launin hukunci, amma ban da wannan. Na biya ta wajen maman Umar ne, shi yasa ban dawo da wuri ba. Ban san hakan zai bata miki rai ba, da tun magariba fara na dawo cikin gidan nan. Maniru ni fa ba zan juri irin wannan cin mutuncin ba. Sati baya cika ba tare da matan nan ta wanko kafa da ta zo cikin gidan nan ba. Yanzu kuma kai da ka baro wajen aiki, sai ka wuce wajenta kafin ka iso gida? In ce dai tun ƙarfe 5 kuke tashi daga makaranta, amma don kuturin wulakanci sai ƙarfe 9 na dare zaka shigo min cikin gida. Cikin wani irin yanayi na tsinkayo murya Abba yana faɗin ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Wai maman Umar ɗin nan ita ta haife ka ne? Ko ita ta yi naƙudar ka sai haka? Ni fa na gaji, ba zan ɗauki irin wannan rashin hankalin ba. Kamar an jawo ni haka na ji na faɗa cikin ɗakin. Sai dai na yi nadama shiga saboda yanayin da na iske sa a ciki. Umma na tsaye yayin da Abba kuma yake durƙushe akan gwiwoyinsa ya riƙe ƙafarta. Zuciyata ta yi wani irin harbawa har sai da na ji duniya gaba ɗaya tana juya mana a lokaci guda. Da gudu na shige ɗaki na zauna akan gado. Sai dai sam na gaza yin koda ɗigon hawaye ne duk da suya da zuciyata ke min. Na sa hannuna na toshe dukkanin kunnuwana saboda amsa kowar zancen da na ji wanda yake naɗan min a na'urar sauti na. Har Umma ta shigo ɗakin ban motsa daga kwanciyar da cikin da na yi ba. Bata ce da ni ko kanzil ba, ta ɗauki abin da ta shigo ɗauka ta fita. Bata dawo ba sai da dare ya raba sosai ta shigo ta kwanta. Har dare ya raba bacci ya ƙi kusanta ta, illa juyin da nake raina cike da wani irin zugi da raɗaɗin da yake tasowa tun daga ƙasa raina yana mamaye mana dukkanin sashi da sassan ruhina. Sai da na tabbatar Umma ta yi nisa a baccin da take har da munshari, kafin na tashi na fito ne a laula na zo na tada sallah. Raka'a biyu ne na sallame, na ɗaga dukkanin hannayena sama ina yi wa Allah kirari kafin na so mu zayyana matsalolina. Na karkare da yin addu'a da Malam Suleiman ya bani kafin na shafa addu'a cikin sanyi da mutuwar jiki. A zaune a wajen na ƙarasa daren yau, sai can gabanin asuba sannan na rantsa. Ban yi nisa ba na ji an soma kiran sallah asuba. Na yi firgigit na tashi ina mutsike idanu tare da ƙara kasa kunne don tabbatar da abin da kunnuwana suke jiyo min. Sai da na tabbatar da cewa kiran sallah ake kafin na tashi riƙe da kaina wanda yake matuƙar sarawa. Na buɗe ƙofar ɗakin raina cike fal da mamakin abin da ya hana Abba tashi a lokacin. Taris na ja na tsaya bayan na kunna ƙwan haske ya gauraye ɗakin. Na hangi Abba a kwance a makwancinsa ko tashi bai yi ba. Na je na tsuguna a gabansa na ɗan buga matashinsa. Take ya buɗe idonsa ya tashi zaune. Subhanallahi, kada ya an yi kiran sallah. Tun da za aka kira. Wallahi gaba ɗaya na tara gajiya ne a jikina jiya. Shi yasa tun da na kwanta ko juyi ban yi ba. Na jinjina kaina, bari in je in sa maka ruwa a buta. Zan tashi ya dakatar da ni. Ki fara zuwa umman ki tukunna, bara na je na tashe ta. Na yi kasake ina kallon sa, har ya tashi ya shiga ɗakin na kasa tashi daga wajen. Sai da na sauke goron ajiyar zuciya kafin na tashi kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki, na fita waje. A buta biyu na zuba ruwan, kana nima na zuba nawa. Na koma ciki na gabatar da sallah. Ko da na idar ban tashi daga kan sallayata ba, na ɗauko Ƙur'ani na soma karantawa a ƙoƙarin dawo da nutsuwar zuciyata. Ban gushe ina yi ba har sai da na ji na ɗan samu sanyi a cikin raina. Kana na rufe na ajiye, na tashi na soma gyaran ɗakin. Na gyara ko ina kana na ɗora mana abin kari. Na kawo Umma da Abba nasu. Ko gama ajiyewa ban ba, Umma ta soma faɗin a'a ni kan ba zan ci wannan abincin ba, ɗauke shi kawai. A hanzarci Abba ya ce to me kike so ki ci? Ta yatsa na fuska, ba na jin sha'awar cin komai. A'a haka kuma ai ba za ta yiwu ba, a ce kin zauna ba tare da kin ci komai ba. Ki faɗi duk abin da kike son ci, ni kuma na miki alƙawarin samo miki shi matuƙar dai akwai shi a cikin wannan duniya. Gandar shanu nake so na ci da matsatsen ruwan rake.
Ba shiri na cire kai ina ganin yadda Abba ya miƙe tsam yana faɗin, yanzu zan fita in nemo shi. Ba kuma zan dawo ba har sai na samo miki su. Abba, ka kawo na je na nemo mata, tunda kai kaga wajen aiki zaka je. Kar kai latti, ka kawo kawai. A'a Amatullah, ni nake da alhakin nema mata duk abin da take buƙata. Don haka ki bari na je da kaina don sauke haƙƙinta da ke kaina. Yana rufe bakinsa ya fita daga cikin falon, wanda hakan ya daidai da sa'ilin da Umma take tuntsirewa da dariya mai ƙarfin gaske har da tafa hannu. Wa ya faɗa maka bar na gabas sake Maniru? Ai kowa ya ce bai iya kuka ba to uwarsa ce bata mutu ba. Mu zuba ni da kai dan halak ka fasa. Ban san lokacin da idanuna suka fara tsiyaye da ƙwalla ba, sai ɗuminsu da na ji akan kumatuna suna sauka har zuwa wuyana. Har na buɗe baki zan yi magana Umma ta watsa min wani hargitsatsen kallo wanda ya tursasa min yi wa bakina linzami. Kalaman da ta yi min da ƙarfin sanin halinta da nai suka so mu yi mini shawagi a tsakiyar kwanyata. Kif na rufe bakina na juya na fita. Ban tsaya ko ina ba sai cikin banɗaki. Na zauna na ci kuka kamar raina zai fita har sai da na gode wa Allah. Na fito na zauna na yi jigum, na kasa shiga cikin ɗakin kuma na rasa wanda zan sanarwa damuwata ko zan ɗan ji sanyi a cikin raina. Ko na yi yunƙurin aikata hakan ikirarin tsinuwa da Umma ta min idan har na magana da kowa, sai na ji jikina ya yi sanyi ƙalau kamar kazar da aka jefa da ruwan gishiri. Amatullah baiwar Allah, ina fatan dai lafiya ko? Kin zabga tagumi da safiyar nan. Muryar baban Adnan ta dira a kofofin kunnuwana wanda ya tirsasa mini cire kaina ina duban shi. Yana tsaye a kaina ya zuba min ido kamar yau ya saba gani na. Ina kwana? Na jefa masa gaisuwa. Maimakon ya amsa sai jefo min wata tambayar daban wadda ba ta da haɗi da zancen da na masa. Murmushi ne ya fi dacewa da fuskar ki ba tagumi ba. Ban ce da shi uffan ba, na tashi zan shige ɗaki muka yi kicibis da Umma, ita kuma za ta fito daga ɗakin. Na matsa na bata hanya ta wuce kafin nima na shiga ciki. Kai tsaye cikin ɗaki na nufa raina a jagule. Gaba ɗaya na rasa gane me yake damuna, balle har na iya siffanta shi a cikin kalma guda. Duk wata addu'a da ta zo kaina sai na yi, dan kawai na samarwa kaina sauƙin halin da nake ciki na suya da raɗaɗin zuciya. Yana kwance akan gadon na ji an danna mini dundu a gadon bayana. Ban motsa ba, illa rintsa idanuna da na ina cije leɓe na. Dan na san babu wanda zai mana hakan face Amira. Ba tare da na buɗe idona ba na furta, dan Allah Amira ki banni. Ba na cikin yanayin da zaki mai irin wannan wasan. Ki banni da abin da yake damuna kawai. Kafin na rufe bakina na ji ta ɗane kan gadon. Ta ja kafata tana faɗin, ki tashi ki sanar da ni abin da yake damun ki. Na ƙara rintsa idona, dan Allah ki banni. Na ƙare zancen ina juya mata baya, amma hakan bai hana ta aikata abin da ta yi niyya ba. Wallahi sai kin tashi kin mun bayani. Tun jiya na fahimci kina cikin damuwa, amma kin ce min wani wai babu abin da yake damun ki. Amatullah, ni da ke fa yanzu mun wuce matakin ƙawaye da zaman gidan haya ya haɗa mu. Mun zama kamar ƴan uwan da suka fito daga ciki ɗaya da ba za su iya ɓoye wa junansu komai ba. Na ja dogon numfashi na fesar ina tashi zaune. Kana na samu zarafin faɗin, tabbas ina cikin damuwa, amma ba zan iya sanar da ke abin da yake damuna ba. Iya ƙaunar da zaki gwada min shine ki taya ni da addu'a, Allah ya kawo min sauƙi da mafita a halin da nake ciki. Ta yi ƙuri tana kallo na har na kammala zancen ba tare da ta ce da ni komai ba. Ta riƙo hannuna ta sa cikin nata tana murza a hankali kafin ta soma faɗin, insha Allahu zan taya ki da addu'a. Allah ya yi miki duk abin da yake damun ki. Amma dan Allah ke ma ki cire damuwa daga cikin ranki. Rayuwar nan fa kowa kika gani yana da tashi matsala. Idan kika zauna kika ji damuwa da matsalar wani, wallahi sai kin yi mamakin yadda zuciyarsa ta iya ɗaukar wannan abun, kuma har take iya yin dariya da walwala. Amatullah, haƙuri, juriya da miƙa lamura ga Allah su ne kaɗai abubuwan da suke wadata zuciyar ɗan adam da haske, komai yawan kunci da baƙin cikin da ya masa katutu. Insha Allah zan yi amfani da shawarar ki Amira, na gode sosai. Na ƙare zancen hawaye suna gudu a fuskata. Ta sa hannu ta share mini su tana yi mini tsiya. Daɗina da ke ragwanta, abu kaɗan sai kuka, kamar yaron da aka ƙwace wa alawa. Dariyar yaƙe na ina kallonta. Kankace kwabo ta warware mana dukkanin ƙullin da yake ƙasa raina. Ta ja hannuna muka sauka daga kan gadon. Mu je mu ci abinci gashi can sai mu fita tallan ko? Kaina kawai na gyaɗa mata, muka fito daga ɗakin muka shiga nasu. Muka ci abinci tare tana ta jana da hira har muka gama. Muna gama ne wanka na shirya, ita ma ta kimtsa ta fito. Lokacin har ƙarfe 9 safiya ta wuce, amma har lokacin babu Abba babu labarinsa. Muna fitowa ƙofar gida na hango Abba ya bullo daga can ƙarshen layinmu, yana turo kekensa da hannunsa ɗaya, ɗaya hannun kuma riƙe da leda. Yana ganin sa na ji jikina ya mutu muris, hawaye suka ciko mini kurmin idanuna, ganin yadda yake ta gumi ga takalmin ƙafarsa da ya tsinke.
Yana tafe yana tura keken da yake ƙara gaskata mana hasashen zuciyata na cewa face keken yayi. Ba mu gusa ba har sai da ya iso. Na isa zan karɓi leda hannunsa ya dakatar da ni. A'a uwata, bar shi kawai. Ai na iso ma. Cikin wani irin yanayi na karyewar zuciya na furta, sannu da dawowa. Yauwa sannu, har za ku tafi kenan? To Allah ya kiyaye ba da kasuwa mai albarka. Yana faɗin hakan ya sa kai zai wuce cikin gida, ko gaisuwa da Amira ta yi masa ma sama sama ya amsa. Yau kuwa lafiya na ga Abba irin wannan yanayi? Ta tambaye ni cikin tsantsan mamaki wanda ya bayyana ƙarara akan fuskarta. Na sauke numfashi kafin na ce, yadda kika gan shi ni ma haka na gan shi yau. Daga haka na wuce gaba tana biye da ni a baya. Muna zuwa ƙarshen layinmu na ji ana kiran sunana. Tare muka waiga dukkanmu ni da Amira muna kai duban mu zuwa inda muka jiyo sautin kira. Na dafe ƙirjina ina waro idanuna waje. Na shiga uku na. Sarkin aska? Amira ta bi shi da kallo har ya iso gabanmu. Ya zube dukkanin hannayensa a cikin aljihun wandon jamfan da yake jikinsa yana kallo na. Barka da fitowa ya ke tauraruwar da take haska duniyata. Me ya kawo ka unguwarmu? Ya saki kasaitaccen murmushi kafin ya amsa min da faɗin, laifi ne don na zo inda kike? Ko kin manta an ce garin masoyi baya nisa? Kusan kullum sai na zo nan na tsaya don kawai na ga wucewarki. Hakan yana taimakawa wajen saisaita bugun zuciyata da daidaita fitan numfashina. Amatullah, ke ce sanyin idanuwata. Ke ce a cikin tunanina a farke ko a cikin bacci. Bai gama ba na ɗaga masa hannu alamar bana ƙaunar jin ragowar zantukan da zai fito daga bakinsa. Ya isa haka, ya isa. Ban tsaya a nan don ka dinga zayyana mana abin da yake cikin zuciyarka ba. Zan ƙara jaddada maka da ka fita a harkata don girman Allah na roƙe ka. To ai bani da iko da zuciyata, balle na samu damar kitsa abin da zai zauna a cikinta ko wanda zai fita. Ina son ki shine kawai abin da na sani. Kuma na yi imani babu abin da zai sauya hakan komai wuya komai rintsi. Tsaki mai dogon zango na saki ina wurga masa harara. Na ja hannun Amira muka bar wajen cikin sauri. Har muka isa tashar raina a dukunkune kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwar uwa da ubanta. Haka na zauna fuska ta gaba ɗaya babu annuri. Akan ido na Amira ta ware wasu ta kawai ta aje a gefenta ta ce wannan ba na sayarwa ba ne. Dafo kafaɗata da ta ne ya fusgo hankalina zuwa jikina. Na cire kai ina dubanta tare da ɗage mata ido ɗaya alamar lafiya. Ta yi min ishara da idanta. Na bi inda take kallo da idona. Can na hango Bashir tafe ya nufo inda muke zaune. Yana tafe yana washe baki kamar gona auduga. Tsaki mai dogon zango na ja yana ɗauke kaina gefe guda. Na buɗe baki zan yi magana ta riga ni. Dan Allah karki ce komai Amatullah. Ki yi wa Allah ki wa Annabi ki saki fuskar ki ga bawan Allah na. Ko so ɗaya ne in yi miki magana ki masa. Kin san fa an ce ka gaida mai gaishe ka ko da ba zai amsa ba. Dan girman Allah ki banni Amira. Ki banni da abin da yake damuna ma ni ya ishe ni. Ba sai kin ƙara min wani ba. Ina rufe bakina yana isowa wajen. Ya zauna akan bencin da yake fuskantar mu. Ya soma zuba kamar bishiyar magarya. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da yake da ikon juya dare zuwa safiya, kuma ya mana tagomashin yin tozali da kyakkyawar surarki a matsayin abu mafi kyau mafi burgewa da na fara gani a wayewar garin yau. Da ke na kwana a cikin ƙirjina, shi yasa yau na yi ƙudurin zuwa na ganki kafin na aiwatar da dukkanin wani ayyukana na ranar yau. Kan bala'i, bash kana kashe wuta ina bin ka da fetur. Irin wannan kalaman tashin kai haka? Ai ni da nake gefe ma ka sa na fice daga duniya, balle ita kuma wacce ake yi domin ta. Babbar yarinya ke dai bari kawai. Lamarin ya wuce duk yadda kike tunani da zato a cikin zuciyata. Ban taɓa ɗanɗana garɗin soyayya ba sai yanzu da na faɗa kogin soyayya Amatullah. Raina ya cika fam, zuciyata sai ta fasa take kamar talgen da aka ɗora a wuta. Na kasa ce masa komai sai harara da nake ta banka masa a fakaice. A zuba min kunu, dan yau na yi wa kaina alƙawarin ba zan sa komai a dangin abin sha ba sai na fara shan wannan daddaɗan kunun naki, ya ke gimbiyata. Na nawa kake so? Na furta zancen a zafafa kamar zan kai masa duka. Hakan ya sa Amira kallo na tare da faɗin, haba. Amatullah ya haka kamar da gaba? Ki tuna wanda ya ce yana son ka fa komai lalacewarsa ya fi maƙiyi. To laifi ne don na tambaye na nawa yake so? Ta jijjiga kanta alamar a'a tana son ƙunshe dariyar da ke son kubce mata. Ban so kika dakatar da ita ba. Ko kalmar zagi da cin mutunci ne zai fito daga bakinta, ina so na ga waɗannan kyawawan leɓen nata suna motsawa. Ki bani na 200. Ban tanka masa ba na zuba masa, na ɗora masa a gabansa. Ya ɗauka yana sha yana ta surutan da san ba gane kansa nake ba. Da na ga zaman ba zai fishe ni ba, sai na amshi wayar Amira ina kallon hotuna. Muna zaune har masa ta ƙare. Duk wanda ya zo sayan kunu ko ya min wata magana ko ya yabi sura jikina sai na fasa sayar masa Na kuma buga masa rashin mutunci. Hakan ya sa ban yi ciniki da yawa ba. Bara na kai wa Naziru masarsa. Na bi ta da kallo yayin da take miƙiya tana ɗaukar ta ƙauye ɗin. Na janye hannuna daga tagumin da na zabga kafin na samu zarafin faɗin, ni fa Amira na lura zaman tashan nan ban gishiri in baka manda ne. Sai ka mai da kanka bola da kowa ya kwaso jujinsa zai juye a kai. Allah ya sani ni ba zan iya wannan rayuwar ba. Ta tsaya tana kallo na. To bara in je in dawo sai mu yi magana. Kan na bashi yana jira. Tana dare zancen ta juya ta bar wajen, wanda hakan ya daidai da sauƙi ajiyar zuciya da na ina zabga wani uban tagumi kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Tarƙashi. Wannan fa shine ana wata ga wata. Oh, Amatullah, kina ganin rayuwa. Ai rayuwar tallako, rayuwar tallako, Allah dai ya yi wa duk wani mai yinta, musamman 'ya'ya mata. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lalle akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Mun gode muku da jimirin saurare.